Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka sa video YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon video, kaga sai ka kalla insha Allah, kuma zai maka amfani. Sannan ka daure ka yi mana liking ga wannan video saboda ka ƙarfafa mana gwiwa. Muna kawo muku abubuwa da yawa daban-daban yadda za ku yi amfani da wayanku, yadda za ku yi amfani da social media gaba ɗaya insha Allah. Sannan ku tura wa abokanai da yan uwa saboda su ma su amfana. Mun yi video daban-daban a baya yadda mutum zai abubuwa masu muhimmanci a YouTube wanda mutum ya kamata a ce ya sani, yadda ake buɗe Gmail account, yadda ake haɗa stickers, yadda mutum zai kare WhatsApp ɗin shi daga hannun hackers. To idan kuka kalla wannan video insha Allah za ku amfana. A yau insha Allah bidiyon nan zan nuna muku abubuwa guda 10 ne wa'inda suke cikin WhatsApp wanda ba kowa ya san su ba. Wasu abubuwan sababbin fitowa ne a WhatsApp, ba daɗe da fito da su ba, wasu kuma sun daɗe amma ba kowa ya sani ba. Wataƙila kai ka san guda ɗaya, wataƙila ka san guda biyu, wataƙila ka san guda uku, wataƙila ma ba za ka san ko ɗaya a ciki ba. Amma idan ka kalla wannan bidiyo insha Allah kafin mu gama insha Allah za ka amfana da wani abu. Ku bibiye ni a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu je za ku fahimta sosai. Mu je zuwa insha. Yanzu za mu fara da na 10 insha Allah, za mu fara har mu zo na ɗaya. Yanzu za mu shiga WhatsApp ɗinmu. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka za ka ga ɗigo guda uku a can saman damanka, sai ka danna shi, zai fito maka da abubuwa daban-daban, sai ka shiga settings. Bayan ka shiga settings zai fito maka da wasu abubuwa, sai ka shiga account. Bayan ka shiga account zai fito maka da wasu abubuwa, sai ka shiga privacy, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, to ga wannan shine last seen. Amfanin wannan last seen ɗin shine sau da yawa za ka ga idan ka hau WhatsApp ƙarfe 10 ka sauka ƙarfe 10, to duk abokinka da ya hau WhatsApp zai gani gashi nan ka sauka ƙarfe 10, kuma ka sauka misali yau Lahadi ko kuma yau Talata ko kuma yau Laraba, zai gani gashi nan a rubuce. To wasu ba sa son ana ganin yaushe suka sauka. To a wannan sai ka canza ka mai da shi, idan baka son kowa ya gani sai ka sa nobody. Idan kuma kana son wannan ne masu wa'inda kake da nambobin su ne kawai contact ɗinka, sai ka sa my contact. Idan kuma ka fi son kowa ma ya iya gani, kowaye da wanda baka sani ba da wanda ka sani, inda ya shiga ya duba WhatsApp ɗinka zai ga gashi nan yau ka sauka ƙarfe 10 kuma ranar Lahadi, to sai ka sa everyone. Wannan shine abu na 10 wanda ya kamata ku sani. Sai abu na 9 shine profile photo. Sau da yawa wa'insu ba sa son ana ganin photo ɗinsu na profile. In ka danna shi yanzu zaka ga an sa everyone. Idan kana son kowa ya gani, ya ga hoton da yake cikin profile ɗinka, wato idan na ce hoton da ke profile ɗinka shine kamar haka, wannan abin da kuke gani to shine hoton profile. Wani bai son kowa ya gani, sai ka sa nobody idan baka son kowa ya gani. Idan kuma kana son contact ɗin da kake da su a waya, lambobin da kake so a waya su kaɗai kake son su gani, sai ka sa my contact. Idan kuma kana son kowa ma iya gani, sai ka sa everyone. Shine amfanin profile photo. Abu na 8 wanda ya kamata a ce kowa ya sani shine about. Wannan about ɗin yawanci za ku dinga ganin shi kamar haka, yakan zo haka, wayansu kuma sukan canza ma about, duk za mu nuna muku yadda ake cancanzawa. To shine about. To idan baka son kowa ya ga about ɗinka, sai ka zo nan sai ka sa nobody. Idan kuma kana son contact ɗinka ne kawai su dinga ganin about ɗinka, sai ka sa my contact. Idan kuma kana son everyone ne, duk wanda yake WhatsApp ya gani, sai wanda ya maka magana zai iya gani, sai ka sa everyone. Shine amfanin about. Abu na 7 shine status. Shi ma status ɗin nan zaka shige shi. Bayan ka shiga status zaka ga abubuwa guda uku. My contact, idan kana son contact ɗin da ke wayanka kawai su za su dinga ganin status ɗinka, sai ka danna shi. Idan kuma kana son a cikin contact ɗin ka zaɓo wa'insu wa'inda ba ka son su gani, sai ka danna my contact except, sai ka shige shi. Yanzu sai ka zaɓa mutanen da ba ka son su gani a cikin, ba ka son su ga status ɗinka idan ka sa, sai ka dandanna su haka. Kamar misali kun gani yanzu mun danna mutane guda nawa? Guda 5. To sai mu danna alamar mark ɗin nan a nan, sai mu danna shi. Kun ga yanzu shi kenan. Idan kuma kana son a contact ɗinka wa'insu kake son kawai a tuttu su gani, sai ka shiga nan shi ma ka sa only share with, sai ka shige shi, sai ka zaɓi contact ɗin da kake son su gani kawai. To bayan ka zaɓi haka shi kenan.
Yanzu ka gama da wannan, sai ka sa done a nan ƙasa, za ku ga done, sai ka danna shi, shikenan zai koma baya. Yanzu mu je zuwa abu na shida. Abu na shida ba kowa ya san shi ba, shi ma ba kowa ya san da shi ba, shine wannan nan. To kun ga yawancin na kowa yana nan a kunne ne. Wannan abin amfanin shi, idan kuka duba message, idan yanzu misali ka tura wani message, zaka ga maki ya ɗan ba da maki guda ɗaya. Idan baya online kenan, zaka ga maki guda ɗaya da shi kamar haka. To idan kuma yana online, zai nuna maki guda biyu a baki, color ɗin zai zama baki. Idan kuma ya kalla, zaka ga ya canza kala ya koma blue, maki ɗin nan guda biyu. To idan baka son kowa yana kallon naka, sai ka yi marking wannan abin, ka danna nan haka. Kun ga ina dannawa, duk wanda ya turo message ba zai gane na kalla ba ko ban kalla ba, ba zai taɓa nuna mai blue ɗin nan ba. To wannan shine amfanin wannan wajen. Sannan mu je zuwa ga abu na biyar. Abu na biyar shine groups. Sau da yawa akan sa mutum a cikin group bai sani ba, kuma baya so ana sa shi a cikin group. To idan ka danna wannan wajen, za ku ga an sa abubuwa guda uku. Everyone, idan kana son kowa, duk wanda ya ga dama ya saka a cikin group ba tare ya yi adding ɗinka ba tare da kana ka sani ba ko baka sani ba, sai ka sa everyone. Idan kuma kana son kawai contact ɗinka ne, wa'inda suke number kake da number su kawai, su kake son kawai su dinga adding ɗinka a cikin group, sai ka danna wannan wajen, sai ka danna shi kamar haka. Idan kuma kana so a cikin contact ɗinka ma kana son ka zaɓa wa'inda za su dinga adding ɗinka ko kuma wa'inda ba ka son su yi adding ɗinka a cikin group, sai ka shiga contact. Bayan ka shiga, sai ka yi selecting ɗinsu, ga sunan kala-kala. Sai ka yi selecting ɗin wanda kake so, sai ka yi selecting ɗinsu, ga sunan daban-daban. Sai ka yi selecting ɗinsu, ka yi selecting wanda kake son suna adding ɗinka, wa'inda ba ka son suna adding ɗinka, sai ka yi selecting ɗinsu. Kun ga yanzu bari mu selecting guda ɗaya haka. Bayan ka yi selecting ɗinsu, sai ka yi marking kamar na status ɗin nan, sai ka yi marking ɗin shi. Bayan ka yi marking, to wa'innan mutanen da ka yi selecting ka zaɓa ba zai yi su adding ɗinka a cikin wani group ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To yanzu za mu je na huɗu kenan. Na huɗu shine wani abu ne daga cikin wa'inda suka shigo sababbi, wa'inda ba kowa ya san da su ba. WhatsApp ba su daɗe da kawo shi a cikin WhatsApp ɗinsu ba. Wannan shine fingerprint lock. Yanzu misali ba ka san mutane suna shigan maka WhatsApp ba tare da ka sani ba, to yanzu za ka iya danna wannan wajen, sai ka kunna shi, ka kunna nan wajen. Bayan ka kunna shi ka sa on, za su zaɓe, za su ce maka ka sa print ɗinka, ka sa finger ɗinka, wato ka sa yatsanka, sai ka yi. Kun ga idan na sa yatsuna, gashi nan. Kun ga yanzu ya sa yatsuna, kun ga shi kenan. Yanzu in zan shiga WhatsApp, bayan da duk wanda yake son ya shiga, bayan da zai iya shiga sai da hannuna, sai na sa wannan yatsan nawa. Kamar misali, bari nuna muku yanzu, bari mu fita daga cikin WhatsApp. Kun ga yanzu na fita daga cikin WhatsApp. Yanzu bari mu koma ciki. Idan muka koma ciki, kun ga yanzu za su tambaye ni fingerprint, sai na sa yatsa na. Idan ban sa yatsa na ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun ga yanzu na sa yatsa na, kun ga yanzu ya buɗe. To wannan shine fingerprint, wanda abu ne mai muhimmanci. Idan kana son, kana da zaran ka kulle WhatsApp ɗinka immediately, sai ka sa immediately. Da zaran ka kulle WhatsApp ɗinka, shi ma zai hau. Dole sai mutum, idan mutum ba zai iya buɗewa ba, dole sai ka sa finger ɗinka, wato sai ka sa yatsunka. Idan kuma kana son after 1 minute ne, bayan minti 1 kake son abin ya gama kullewa, sai ka sa after. Idan kuma kana son after 30 minutes ne, bayan minti 30, sai ka danna wannan. Wannan shine fingerprint lock. Sannan abu na biyu a jerin abubuwa guda 10 wanda ya kamata a ce duk kun sani shine za mu shiga chat ɗinnan. In mun shiga chat, za ku ga alamar media visibility. Kun ga yanzu nawa a kunne yake. Amfanin wannan shine duk lokacin da wani ya turo video, idan na buɗe bidiyon ko kuma audio ko kuma makamancin haka, duk idan ko hotuna, idan na buɗe, idan ya shiga turo mun video ko kuma audio ko wani abu makamancin haka, zai shiga gallery ɗin na inda nake ajiye hotuna da sauransu, zai shiga direct ba tare da wani matsala ba zai shiga. Idan baka so yana shiga, baka son kila baka da space a waya ko makamancin haka, baka son video suna shiga, ka fi son kawai su tsaya a WhatsApp ɗinka kawai, hotuna su tsaya a WhatsApp ɗinka, su menene su tsaya a WhatsApp ɗinka, sai ka kashe wannan wajen, sai ka danna shi.
Sai kana dannawa shikenan, duk bidiyon da aka turo zai tsaya a WhatsApp ne, ba zai taɓa shiga gallery ɗinka ba, ba zai shiga ko ina ba sai WhatsApp ɗin nan. Wannan shine amfanin media visibility. Na'am, masha Allah, ina fatan kuna bibiyan wannan shirin na AJY Media. Ku ci gaba da bibiya insha Allah. Yanzu za mu je abu na ƙarshe, wato na ɗaya kenan, shine za ku shiga settings ɗin nan, sai ku shiga settings. Bayan kun shiga, za ku shiga chat. Wannan yana da muhimmanci kuma kwana-kwanan nan mutane yawanci ba a san shi ba gaskiya. Wannan shine ake kira font size, wato yanayin yadda zai rubutun, duk rubutun da aka yi zai zama babba in kana son ya zama babba ne, idan kana son ya zama medium tsakankani, in kana son ma ya zama ƙarami ne, sai ka shiga wajen nan. Kun ga yanzu yana medium, yanzu bai mai da shi small, sai mu danna wajen nan. Bayan ka shiga small, ka sa small, idan ka duba rubutun nawa, kun ga duka rubutun ga sunan yadda suka koma ƙanana, ba kowa zai iya gani sosai ba. To idan kuma baka son ya zama small, sai ka koma inda muka shigo, sai ka danna wajen. Bayan ka danna, sai ka sa medium. In kana son tsakakanni ne, ɗan daidai daidai, sai ka danna medium. Za ku ga rubutun ya zama ɗan daidai daidai. Idan kuma kana son rubutun, yawanci mutane sun fi amfani da medium, amma wa'inda ba su da ido, tsofaffi da sauransu, sai ka sa glass da sauransu, sai ka danna wajen nan shi ma ka sa large, sai ka danna large ɗin nan. Wannan shine. To duk manyan za su koma manyan rubutu. Idan kuka duba yanzu, za ku ga rubutun sun koma manya-manya. Wow, ikon Allah! Amma mu ba mu son idon masu kyau ne, mu idon mu yana da kyau sosai, bai da matsala, ba za mu sa wannan ba, ya mana ƙato ko za mu mai da shi ƙarami ne. To wannan shine amfanin large font size. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin na AJY Media. Idan kana da tambaya, kana son wani abu wanda kake buƙata a koya maka ko wani abu, za ka iya mana a comment. Wanda suke da lambobin su mana a WhatsApp, insha Allah za mu ba ku amsa nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Muna godiya, kar ku manta ku yi mana subscribing ga channel ɗin nan. Mun gode sosai. Muna godiya sosai, mun gode, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Sai mun haɗa wani bidiyo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.